Duk mutumin da yake so ya samu ɗaukaka a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ya wadata shi da arziki, dawwamammen arziki. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsare shi daga sharrin maƙiya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaga darajarsa inda ma ba a san shi ba a san shi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi kuɗi na ban mamaki wanda sai ya taimakawa da wani ma cikin yardar Allah. To wannan Ismullahi Azim ɗin shi ake karantawa bayan sallar asuba da kuma bayan sallar magariba kafin isha. Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana, "Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha." Yana da kyawawan sunaye tsarkaka, ya ce mu roƙe shi da waɗannan sunayen nasa kyawawa tsarkaka. Saboda haka babu abin da ya kamata a ka roƙi Allah da shi face irin sunan da yake tasrifi akan wannan buƙatar da kake da ita. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa mana, "Ud'uni rabbakum astajib lakum." Ku roƙe ni, ni Ubangijinku in karɓa muku. Saboda haka, insha Allahu ta'ala, duk mutumin da yake da buƙatar ya ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka shi, to wannan shine sunan da za ka lazimta, shi yake tasrifi akan wannan ɓangaren, akan wannan buƙatar kenan. Kuma adadin wannan suna a ɓangaren hisabi shine 351. 351. Za mu yi bayanin sa yanzu insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Fatan an yi sallah lafiya. Bayan mun ɗan dawo daga hutun sallah, za mu ɗora insha Allahu ta'ala yanzu kenan. Saboda wasu 'yan uwa suka yi ta mana magana cewar shiru, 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 ba ci gaban karatu ko ba salloli, nafiloli ko kuma ba wasu azkar da za a yi saboda akwai buƙatu, akwai damuwoyi. So shine sai muka ga lokacin da muka ɗiba na hutun ma bai gama ƙarewa ba, amma muka ga ya kamata mu dawo mu ci gaba a kan inda muka tsaya, mu ɗora insha Allahu ta'ala. Wannan suna yana ɗaya daga cikin sunayen Allah Subhanahu wa ta'ala guda 99 nan. Ma'ana, Al-Rafi'u, Al-Rafi'u. Adadin sunan shine muka ce 351. 351. To, duk wanda yake da buƙatar samun ɗaukaka a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, mun faɗa muku wannan sunan shi yake tasrifin wannan buƙatar. Kuma ɗaukakan ta haɗa da duk wani abu da ka sani. A kan harkanka da kake yi ne, a'a, a kan ka samu kuɗi ne, a kan kasuwanka ne, duk wani abu da ka sani. So sai ka lazimci wannan sunan. Bayan sallar asuba ka karanta ƙafa 100, Ya Rafi'u, Ya Rafi'u, Ya Rafi'u, Ya Rafi'u, ƙafa 100. Bayan sallar magariba kafin isha, shi ma ka ƙara karantawa Ya Rafi'u, Ya Rafi'u, Ya Rafi'u, shi ma ƙafa 100. Idan kuwa ana son maƙudai gagarumai manya-manya, to sai ka rinƙa karanta sau adadin sunan. Kamar yadda muka faɗa a baya, adadin sunan shine 351. To bayan sallar asuba sai ka karanta 351, bayan sallar magariba ka karanta 351. Za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. A rinƙa yin sadaka kuma yayin da aka shiga aikin a samu abu mai zafi, abin da ake so kenan. Duk sanda ka yi aikin, ka samu abu mai zafi ka bayar sadaka. Abu mai zafi, abinci ne da sauransu. In kuma kana ƙasan da ba za ka samu irin waɗannan abincin ba, so ko da kuɗi ne ya samu sai ka yi sadaka da dai duk abin da ya sawwaƙa za ka iya yi, ko ka samu turare ka bayar sadaka cikin yardar Allah. Haka za a yi. Insha Allahu ta'ala a nan za mu tsaya. Da fatan idan an yi ayyuka mu ma a haɗa da mu a cikin addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ijaba baki ɗaya. Allah ya karɓi ibadunmu. Haza wassalam.